Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa. Motsa jiki domin inganta rayuwa da lafiyar jiki. Motsa jiki na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam domin ya inganta lafiyarsa ya kuma kare kansa daga wasu cututtukan ba tare da ma ya sha magani ba. Waɗannan wasu 'yan ƙalilan ne daga cikin amfanin da motsa jiki yake yi a rayuwar mutum. Abin da yake ya wani kaman garaɓasa ne yake ga wanda yake yin sa. A ɗaya daga cikin mahimmancin motsa jiki ga mai yin sa shine yana inganta lafiyar zuciyarsa. Bugun zuciyarsa yana ƙaruwa wanda yake samar da ainihin gudanar jini a cikin jikinsa, wanda wannan gudanar jini ɗin shi ke samar masa da iskar oxygen da jikinsa yake buƙata domin ya gudanar da rayuwarsa cikin lafiya. Kuma a lokaci guda yakan inganta masa lafiya a jikin ƙwaƙwalwa, a jikin muscle ɗinsa, wato nama da tsoka na jikinsa. Nama da tsokar jikinsa suna buƙatar iskar oxygen domin su yi aiki. In mutum yana so ya jikinsa ya motsa a yadda yake daidai, to yana buƙatar ya samu oxygen, domin shi wannan iskar oxygen ɗin ita ce take aiki kamar misalin yadda fetur yake a inji, to haka iskar oxygen take ga tsokar jikin mutum. Idan babu fetur, inji zai mutu. Haka kuma idan babu iskar oxygen, jikin mutum zai iya zama ya daina aiki ko kuma baya aikin da ya kamata ya yi, kuma zai ma iya rasuwa gaba ɗaya. To motsa jiki yana samar da wannan iska ɗin ta je inda ake buƙata a lokacin da ake buƙata kuma daidai da yadda ake buƙatarsa. Saboda haka tana samar da bugun zuciya lafiyayye daidai da daidai, wanda a ƙa'ida mutum yakan samu zuciyarsa tana bugawa a yawan wani adadi ne. Abu na biyu kuma shine yana samar da lafiya ta ƙwaƙwalwa, wato yana rage wa mutum abin da ake kira stress, damuwa da kuma rashin kwanciyar hankali. Mutum wanda yake yin motsa jikinsa lokaci-lokaci yakan kare kansa daga damuwa ta gaira babu dalili, sannan kuma da kuma rashin kwanciyar hankali da yakan zo wa wanda baya motsa jikinsa akai-akai. Amfanin motsa jiki na uku kuma shine yakan samar da kariyar jiki, wato garkuwar jikin mutum takan ƙara ƙarfi ta inganta, kuma yakan kawo rashin ko kuma yakan rage kamuwa ga cututtuka, domin motsa jikin da yake yau da gobe yana inganta sassa da kuma ɓangarorin jikinsa wanda yake hana cututtuka su kamu da su ko kuma ya rage musu ƙarfi. Abu na huɗu kuma shine wato kuzari. Yakan ƙara wa mutum kuzari da kuma dabaru na yadda zai ci gaba da ayyukansa na yau da gobe. Abu na biyar shine yakan ƙara wa mutum walwala, wato mutum yakan wanda yake motsa jikinsa yau da gobe yakan samu walwala saboda yana samar masa da sinadari ko hormones na mutum wanda yake bashi, yake sa mutum ya ji daɗi a rayuwarsa. To yakan samar da shi sosai, yakan ƙara wa mutum walwala da kuma haba-haba da jama'a. Abu na shida, motsa jiki yana taimakawa wajen rage nauyi, domin motsa jikin da yake yi yana ƙona calories wanda yake ya yi yawa ba ya wuce wanda yake wuce ƙimar wanda abin da jikinsa yake buƙata. To yau da gobe idan mutum yana yin wannan, sai ya zamana Calorie ɗin yana ƙonewa, wanda yawan calorie ɗin shi ke sa mutum ya ƙara nauyi, wanda ƙara nauyi ne ko matsala ne ga lafiyar mutum. Sannan kuma a lokaci guda yana ƙara ayyuka da jiki yake suna tafiya a daidai daidai wa daida, ba su ƙaranci ba kuma ba su yi yawa ba. Sai kuma abu na bakwai, yakan saka mutum ya bacci mai daɗi ya kuma samu nutsuwa da hutu wadatacce wanda jikinsa yake buƙata. Abu na takwas, amfani takwas da motsa jiki yake saka mutum shine yakan saka lafiya ta tunani, yakan ƙara mutum ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin tunani da kuma kaifin fahimta. Mutum yakan fahimci abubuwa cikin sauri, a lokaci guda kuma ƙwaƙwalwarsa tana ƙara ƙarfi, wato yana ƙara wa mutum fahimtar yadda abubuwa suke tafiya a kewayensa da kuma yadda zai samo bakin zare idan wata matsala ta zo. Amfani na tara kuma shine shi yakan samar da yana yin maganin cututtuka, gagararrun cututtuka, kamar misalin ciwon siga, diabetes, da ciwon zuciya da kuma teɓa da ƙiba. In mutum yana motsa jikinsa yau da gobe, zai zama ba zai yi teɓa ba, a lokaci guda kuma ba zai yi ƙiba ba, kuma tsayuwarsa ba za ta zama ta naƙasu ba, mutum ya zama ya tanƙwashe ko ya tanƙware kamar baka. In mutum yana motsa jikinsa yau da gobe, zai zamana ya kuɓuta daga waɗannan matsalolin. Amfani na 10 kuma shine mai yawan yin motsa jikinsa shi kuma yakan sami ya ji cewa ya yarda da kansa, ya samu nutsuwa da kansa, da kuma yakan yi ƙoƙari ya cimma hadafinsa na rayuwa, saboda damuwoyi da dama za su kau daga gare shi. Zai zamana ko da wani lokaci yana jin cewa shi mutum ne mai ƴanci kuma mai lafiya da hankali na tunani. Sai abu na 11 shine yakan ƙara wa mutum tsawon rayuwa na cikin lafiya da hankali. Mutum zai zauna lafiya ba tare da cututtuka ko damuwa sun dame shi ba, wanda kowa ya sani cewa yawan damuwa da tunani-tunani na gaira babu dalili yakan ƙarato da ajalin mutum, wanda mutum zai iya samun abin da ake kira heart attack saboda yawan cututtuka da suke damunsa. Abu na 12 kuma shine yakan baiwa mutum damar jure matsaloli da kuma matsaloli na rayuwa, yau da gobe na rayuwa da ƙalubale na rayuwa. Yakan ba shi dama ya fuskance su ya kuma iya tsira daga wannan matsaloli ɗin. Yana ƙara lafiya, a taƙaice dai yana ƙara lafiya, yana kuma ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana kuma ƙara wa sassan jiki lafiya da kuma inganta inda wasu organs suke aiki a jikin mutum, abin da yake ba shi kariya daga ɗaukan cututtuka na yau da gobe da kuma cututtuka na tunani da kuma cututtuka na zuciya. Akwai matsaloli ga wanda baya motsa jiki. Idan mutum baya motsa jiki ya zauna haka jagwab, zai rinƙa fuskantar matsala ta kamuwa da wasu cututtuka, musamman ciwon teɓa da cututtukan zuciya da kuma ciwon siga. Waɗannan cututtuka ne da suke damun mutane da yawan gaske. Ciwon siga, za ka ga mutum yana da kuɗi, yana da komai, amma za ka gan shi a motse, ya yi yaushi haka, ko da yaushe yana cikin damuwa. Ko kuma ka ga mutum ya zama wani faskeke, ya yi teɓa, ya shi kansa motsawa ma ta gagare shi, ya tanƙware kuma ya tanƙware kamar baka. To waɗannan duk yawanci abin da yake kawo su shine rashin motsa jiki. Mutum ya ta cin abinci, ya ta cin abinci, baya motsa jikinsa, baya yin komai. To saboda haka sai cututtuka su zo su mamaye shi, kuma abubuwa daga baya su dame shi, kansa ya ji ya tsani kansa. Kuma yana zama mutum ya zama yadda Ɓangarorin jikin suke aiki, wato organ ɗinsa suke aiki, zai zama ya ragu. Abin da ake kira metabolism, wato ayyukan da waɗannan ɓangarorin jikin mutum suke ba shi zama lafiya da kansa, zai zama ya yi rauni sosan gaske. Sannan kuma yakan zama talalaɓo, wato dantsansa zai zama bayi da ƙarfi, zai zama ragon maza, zai zama bayi da ƙarfi da kuzari da zai iya gabatar da ayyukansa na yau da gobe na rayuwarsa. Sannan kuma yakan kawo matsala na tunani da kuma ƙarfin jiki. Mutum zai zama bayi da ƙarfin tunani a lokaci kuma jikinsa bayi da ƙarfi. To wannan kuma zai zama akwai yiwuwar ɗaukan cututtuka da daban-daban, cututtuka na tunani da kuma cututtuka na ƙwaƙwalwa. Saboda shi wannan motsa jikin da yake yana sa jikin ƙwaƙwalwarsa ta saki sinadarin da ake ce masa endorphin, wanda shi wannan endorphin ɗin shi ke sa mutum ya ji ya samu farin ciki da natsuwa da kuma ya samu zaman lafiya da kan kansa. Rashin wannan endorphin ɗin shi yakan kawo mutum damuwa da kuma abin da ake cewa depression, wato mutum ya ji ya tsani kansa gaba ɗaya, ya rasa kuma dalilin da ya sa yake cikin wannan tsananin damuwa ɗin. To rashin motsa jiki yana kawo wannan, saboda me? Saboda jiki ba zai samu wannan endorphin ɗin ba. Yana da kyau. Sannan a lokaci guda zai ba shi matsala a tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa, kuma walwalarsa za ta zama ta samu matsala ita ma kanta. Zai zama kuma bayi da ƙwari a lokaci guda, kuma zai zama ba mutum ne bayi da fata ko wani hadafi mai ƙarfi na rayuwarsa. A taƙaice dai, shi motsa jiki yana ƙara wa mutum lafiya. Rashin motsa jiki kuma yana sanadin da wasu cututtuka suke samun mutum na jiki da kuma na ƙwaƙwalwa da kuma na tunani da cututtukan zuciya. Saboda haka yana da kyau cikin tsara rayuwar ayyukansa na rayuwa ya zama ya saka ya fitar da wani lokaci da zai rinƙa motsa jikinsa, ko da minti 5 ne a rana ko a kwana ɗaya ko kwana 2. Insha Allahu za mu kawo wasu hanyoyi da dabaru da ake motsa jiki da wanda ake a waje, da wanda mutum zai yi a zaune ba tare da ya je ko ina ba, da kuma wanda mata za su yi suma, domin su ma akwai su ma ya shafe su waɗannan matsalolin da kuma wasu matsalolin da yake kasatan mata ya shafa. Za mu dinga kawo muku su haka ‘yan kaɗan kaɗan, ko da minti uku uku ne ko minti 5, yadda mutum zai ƙara inganta lafiyar kansa da kansa ba tare da ya je gymnastic center ba ko kuma physical fitness center ba, wanda mutum zai iya a gidansa ko a cikin ɗakinsa ko ma a kan kujerarsa. Insha Allahu a biyo mu a bidiyo na gaba, za mu kawo wannan da yardar Allah.